لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 25 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 5 a 4 ga watan 5 shekara 2024, a wannan markazi, wannan santa ta al'imamu Ahmad, a wannan unguwa ta Sabuwar Kaduna, nan Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi, inda muke gabatar da darasi cikin kwanaki guda biyu: darasi cikin littafin Sharhu Sunna na al'imam al-Barbahari ranar Juma'a, da kuma littafin Mawaƙifin Imaniya na shehun malami Dr. Ahmad Fari. Wannan shine majalisi na ainihin wato a 16 wanda suke da littafi a hannunsu. Sannan kuma a duba za a ga a shafi na wato 38, nan ne inda za mu ainihin wato tashi. Kafin mu shiga shafi na 38, a cikin 'yan kwanakin nan akwai matsalolin da suke faruwa, wanda wannan majalisin yana ɗaya daga cikin majalisoshin da sau da yawa mukan tattauna matsalar in ta kama mu tattauna ta. Wato mutumin da yake zaune a cikin birni, Allah yi masa ni'ima, wasu ababen ba zai gane abin da muke faɗa ba sai idan Allah ya jarrabe ka kana fita yawo. Ƙabilar da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kanta kamar irin haɗin kan almuhajiruna wal ansar, su ne Bahaushe da Bafulatani, wanda aka dawo ana kiran su da suna ɗaya, shine Hausa Fulani. Kuma ɗaya daga cikin babban dalilin da ya alaƙanta alaƙar ta zama haka ita ce babu kamar ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci. To amma yau sai aka waye gari ana ƙoƙarin haɗa rigimar da Minyamuri in ya gaba Fulatani bai mai kisan da Bahaushe yake mai, ko a wani gurin idan Bahaushe ya ga Inyamuri bai mai irin kisan da Bafulatani yake mai. Wannan shine yanzu babban bala'in da yanzu ya cin noma arewacin Najeriya nan. Da yawa wasu ba su sani ba, yanzu fa akwai yankunan da ta kai fa Bahaushe bai iya shiga, kamar yadda akwai yankunan da Bafulatani bai shiga a nan arewacin Najeriya namu. Wannan matsalar da muka ɗauki watanni muna magana a kanta, mutane suna ganin ta kaman wasa-wasa. Na rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, wallahi wannan fitinar da mutane suke ganin ta, inda ta fara ci, idan ba a ji an kashe ta ba aka zira mata ido, an ji an kashe ta, inda ba ta je ba a je a tattare ka a bari ta je. Billahi allazi la ilaha illa huwa, nan gaba bala'in da za mu gani a nan yankin wallahi sai yafi bala'in Boko Haram da wannan nakin namin. Kuma zan ba ku misalai da dalilai da za ku gane haka. Saboda yanzu duk wani malami da ka sani a ƙasan nan, sawa'un local government ta Sokoto, abin da ake maganar an kashe innocent people, mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, a ɓangaren Fulani, abu ne figures ɗin da in ka ji hankalinka, to wa'annan suna iya zuwa ƙauye su tattara. Da farko ba da satar dabbobi aka fara ba? Dala lokacin da aka fara satar dabbobi, suwaye dama suke da mallakar dabbobi mafi yawanci? Ba Haushe ne ko ba Fulatani? Da satar dabbobi aka fara, sai su zo su sare, kore musu dabbobi, su talauta su lokaci ɗaya. To waɗannan a cikinsu fa ba su wuce kaso 10 ba ko kaso 15. Kaso 80 ko da biyar ko 90 yanzu cikin waɗanda suka ɗauki makami su ne waɗanda aka yi provoking ɗinsu, aka tilasta su.
Yanzu ɗazu wani ASP na police ya zo guri na ɗazu, ya zauna a Katsina, yake bani labarin wani abu da ya faru. Kuma akwai lokacin da muka karatu hannun masallacin ya zo, yake ce min akwai garin da ya zauna, har sunan garin sai da ya faɗa. Ya ce akwai wani Bafulatani ne, yana da ɗa, shine babba a gidan. Wannan ɗan babba a gidan, a wannan shekaran sun yi noma, noman ya yi kyau, kuma dama ga dabbobi suna da shi. Kuma wani abu da zan baku a samin, ku je ku bincika ku gani, duk inda aka ce maka akwai 'yan gudun hijira a kowane gari sun taru, ka je ka bincika, za ka ga babu Fulani cikin 'yan gudun hijira. Su in rigimar ta taso, in ma an ƙone garin, an kori na kora, sai dai su koma su je su haɗe da 'yan uwansu a daji, ba dai su yi cikin gari ba sun taho gudun hijira. Ka je ka duba ka gani. Saboda haka ya ce wannan ɗan nashi ya ɗauki saniya ɗaya ya ji ya siyar, yana kan mashin, kafin ya dawo aka tara ɗan aka kashe shi. Lokacin da zai tashi ya tafi neman gawa, ya je can a ce ba a gan shi ba, ya je can a ce ba a gan shi ba, yana can yana neman wancan ɗan da ya fita babba bai gan shi ba, kawai sai ya ji labari an ce an shigo garin su ma 'yan sa kai. Duk wani wanda suka samu matashi ne a garin sai da suka kashe shi, sai wanda ya tsallake. Ya ce yanzu shi wannan babban ɗan nashi kaɗai da aka kashe da yara ƙanana guda bakwai da aka bai shi, ya ce duka ga matasan nan wanda suke da mata da ƙananan yara, an kashe na kashewa, an bar ƙananan yara a garin ba wanda zai kula da su. Sannan da suka zo garin na Fulani ne, 'yan sa kai ne. Asalin rigiman nan fa ba fa da jami'an tsaro ba ne da su, rigima ce tsakanin 'yan sa kai da su. Kuma mun sha faɗa maka ce Ali Ƙwara ya ce duk in ka ga mutum yana aikin sa kai, ce daga mahaukaci sai criminal. Muryar Ali Ƙwara tana nan, aje a duba a gani. Ya ce in ka ga mutum yana aikin sa kai yana da gaskiya, to mahaukaci ne. Ya ce amma wallahi duk wanda ka gan shi aikin sa kai criminal ne. Ya ce lokacin da ya zo yana ba ogansu bayanin abin da yake faruwa, ce wallahi mai gidansu sai da ya zubar da hawaye. Yanzu irin waɗannan yaran da suka ji labari, in suka taso ga irin abin da aka zo aka yi ma iyayensu, sannan an bar su da jahilci na babu karatun addini, babu karatun mai boko, wace mu'amala kake so su maka? Eh, to wannan fa shine abin da ke faruwa. Mala Abraman Azzamfari ya ba da labarin wani mutum mai arziki a jihar Zamfara. Ya ce wannan mutumin banda zakka ta kuɗi da ta abinci, zakkar sanuwa kaɗai a duk shekara sai ya ba kwamitin zakka da waƙafi sanuwa guda 40. Wata rana ya fita ya ji wani guri, kana ganin shi kasan cewa wannan mutum ne mai arziki mai rufin asiri, da motar shi da wasu a cikin motar aka tare shi garin da ya je, kawai saboda yana Bafulatani aka kashe shi, aka kashe wanda ke ciki. Dukkan mu nan mun san cewa yi wa gawa musula haramun ne, shine bayan gawa ta mutu a daddatse mata kafar hagu da gaɓoɓi. Da Allah, maganan a ƙona mutum a sa mai taya, ina muka samu wannan a musulunci? Eh, amma da Allah, al'ummar mu tana yin wannan ko ba ta yi? Haka suka hada da shi da gawar shi da wanda suka kashe a mota, da motar suka banka musu wuta. Shi yasa su kuma 'ya'yan shi suka ce sun rantse da Allah, in dai arziki yana amfani sai sun tashi garin, kuma sai da garin ya tashi. Yanzu dan Allah, gaba aka ci ko baya aka ci? Na wata nawa muka ɗauka muna ta magana akan 'yan sakan nan, 'yan sakan nan, 'yan sakan nan. Yanzu ku duba ku gani, kwanan nan gwamnonin nan sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri, an tafi Washington, an je an zauna wai yadda za a samu a kawo tsaro, saboda matsalan nan ta damu mutane. Amma ina rantse muku da Allah, malamai suna da rawar da za su taka a ciki, sarakuna haka, sannan shugabanni haka. Da aka wannan fitinar da mutane suke ganin ta wasa-wasa, muna faɗa muna faɗa, kowa ya yi kamar bai ji ba, kamar ba a ji abin da ake yi ba. To yanzu kafin in zo kujerar nan in hau, jiya na faɗa muku cewa daga jiya zuwa shekaran jiya wannan abin ya faru a Gada Local Government. Kasuwa ce aka zo, Fulanin da suka shigo cin kasuwa kawai aka tare ta, duk wanda aka gani a cikin kasuwar aka mai hukunci, aka ce kawai bandit ne, barawo ne, aka kashe ainihin wato na kashe. Wasu hotunan Facebook ba za su bari a ɗora ba saboda suna da ainihin wato munin gasken gaske wasu hotunan. Amma wallahi tallahi in ka ga abin ya wuce duk yadda kake tunani, tashin hankalin abin da kuma ainihin wato matsalar abu. Inda ku kalli irin hotunan ku gani, in mutum yana iya kallo daga nesa, ku kalli irin hotunan ku gani irin yadda ake yi, irin hotunan ku gani irin yadda ake yi a kama, ku kalla ku gani. To yanzu wannan abin da aka je aka yi na a tara kasuwa, a ce kawai daga an ga Fulani sun shigo cin kasuwa ga bandit an gani, kuma wanda fa suke ɗauke da makaman nan, kun gani, kun gani irin abin da ke faruwa kenan fa. Wanda fa kuma suke ɗauke da makaman nan fa ba fa iya kaiwa kansu ba, sai a tara waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan fa ita ce ɓannan fa da take faruwa yanzu. Dan Allah, a nan gurin ina da Bafulatanar da wallahi tallahi ga bidiyonta, Bafulatana ce aka kama mijinta, 'yan sa kai suka kashe shi saboda ta ruɗe tana ƙoƙarin ta ƙwaci. Wanda suka riƙe ta sun fahimci in sun sake ta titi za ta je ta shiga mota ta taka ta. Yanzu wannan fa da aka yi wannan kisan, tana faɗi zuwa ta je ta wani auren a wani guri, amma ta yi wannan ruɗewa. Ya kuke tsammanin 'ya'yan da mijin ya haifa su da ba za su iya samun wani uban ba? Shikenan ya tafi. Mun faɗa wa mutane mun ce waɗannan da aka ɗaukar makami ba aka sa su dole sai sun ɗauki makami. A family guda ta yiwu akwai dattijo mai mutuncin da wasu matasan in sun taso shi yake hanawa, ya ce kada su ya fita ya je yin wata harkar, shi dattijan sai a kama shi sai a kashe, saboda da an gaba Fulatani ne makami sai sun yi mai sai sun kashe. Dan Allah, daga ƙarshe fitina kanwa za ta ci gaba da ƙarewa? Ba kan mutanen gari ba? Kan mutanen gari za ta ci gaba da ƙarewa. Shi yasa mu muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, wannan maganar 'yan sa kan, wallahi lokaci yayi da dole gwamnati ta taka ma abin nan birki. Don wallahi wayannan 'yan sa kan da kuka gani, wallahi wannan lalacewar abin nan da kuka gani suna daga cikin source na fitinan nan. A yanzu ba kwanaki a nan cikin unguwan nan ba, ba na samu case ɗin wani ba da 'yan sa kai irin wayannan na cikin garin nan suka zo suka kama wani suka kakkarya shi bisa ga tuhuma. Ai a nan unguwar aka yi abin, ai a nan Kadauran, ai nan tsallaken nan ana aka yi abin ai. Saboda haka gaskiyar magana, wannan abin da mutane suke ganin shi, ku ji kalli duk jihohin da suka kaddamar da 'yan sa kan nan. Don Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, daga lokacin da suka kaddamar da 'yan sa kai, matsalar su raguwa ce ko ƙaruwa ce? Yanzu ta yaya za ka yi kana kasuwanci ka ɗauko kuɗinka kasa? Kana kasuwanci ne don riba ko don faɗuwa? Sai ka sa kuɗinka a kasuwa, sai kaga ka faɗi, ka sake sa kaga ka faɗi, sai kuma ka ci gaba da sawa. To abin nan an yi a can gurin, an ga bai kawo ƙarshen matsalar nan ba, baya aka koma can ma an yi. Dan Allah kuma sai a ci gaba da yi? Ba sai a nemi wata hanya ba? Sai a nemi wata hanya yi. Saboda haka wannan shine babban bala'in. Dan farko da muka fara magana ma, babu irin sunan banza da ba a jefe mu da shi ba. Mu kanmu wasu suka ce a tuhume mu yan bindigan nan ne, mu muna da alaka da su. Ba ita muke magana ba, magana muke ta justice, a yi wa kowa adalci. Mai laifi mai laifi ne. Allah cewa annabi wala takul lil kha'inina khasima. Duk mutumin da yake maha'inci ne, Allah ya ce manzon Allah kakka tsaya kana husuma ka kare shi. Amma abin da muke magana, wace kabila ce a Najeriya saboda wani yayi laifi a cikinta a hukunta duk kabilar da laifi? Yanzu kwanan nan ba ku ga case ɗin da ake akan social media ba? Wata a hukumar 'yan sanda ana zarginta ta sato ƙananan yara, kuma ta kai matsayin ASP, daga Sokoto Abuja aka kama ta. Ku je ku bincika ku gani, wannan matar da ta yi wannan tana da ƙabila da yare ko ba ta da shi? Da aka kama ta ta saci yara, shin hukuncin ya tsaya gare ta ne ko duk ɗan ƙabilar ta za a hukunta? Ita kadai za a hukunta. To me yasa irin wannan adalcin ba za a yi ma al'ummar Fulani shi ba? In an samu wani yayi ɓanna, wanda ya yi ɓannan a bashi shi ta shafa.
Kar a hukunta kowa da ɓannar. Ita ce ba maganar da muke yi ba. Amma wasu makiya Allah da gangan sai suka hargitsa abin nan, kuma suna sane suka hargitsa abin nan haka. Saboda haka mu kiran mu guda biyu ne zuwa guda uku. Na farko, gaskiya muna kira ga gwamnatin tarayya, mu matsayin mu kenan a matsayin mu na masu karantar da addini. Kuma babban yanzu bala'in da ke ciki yanzu, idan suka sake dawowa yanzu, suka dawo ɗaukar mataki na ramuwa, na rantse muku da Allah abin da zai biyo ba zai kyau ba, wallahi ba zai kyau ba. Yanzu kun ga wannan harin da suka je suka kai a Katsina, lokaci ɗaya sun kashe mutum 24. Tsakaninmu da Allah, yanzu irin yadda da yake faruwa, kada an ce wasu sun je sun kai hari, sai a ce maka yaran Bello Turji ne, ko yaran Dogo Gyaɗa ne, ko yaran Ado Aleru ne, waɗannan manyan. Dan Allah, yaushe rabon da ku ji wasu sun je sun kai hari a ce da sunansu yaransu ne suka je suka kai wannan harin? Da Allah wannan yana faruwa yanzu? To yanzu da aka dawo da wannan abin, sanda muke ta ƙoƙarin a tsayar da shi, inda waɗannan shugabannin za su dawo su ƙaddamar da sababbin hare-hare ga mutane, me kuke tsammanin zai faru yanzu? Bal ma hasali yanzu in ma wani abu zai faru, sai dai kada an ce sun yi rigima can isu isu. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka mu matsayin mu shine kamar haka. Na farko, dole gwamnatin tarayya waɗannan maganan 'yan sa kan da ake yi, wallahi sai ta taka mai burki, matuƙar ana buƙatar yankin nan ya zauna lafiya. Sana abu na biyu, wannan maganan abin da muka yi ta kira tsawon lokaci, muna maganan a zo a zauna, wanda suka yadda a yi sulhu, ya za a kawo ƙarshen matsalarsu? Wanda bai yadda a yi sulhu ba ne, dole a ci gaba da ɗaukan mataki na yaƙi a kansa, don shi ne abin da Allah ya ce: fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wanda bai yadda ba, to dole sai an dawo da shi ya zo ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala. Sannan mataki na uku, wallahi tallahi dole sai an gina abin akan asasi na adalci. Ni na sha faɗa, na ce din da ake ta magana an yi sulhun nan, an yi sulhun nan, tambaya guda uku ne har yanzu ba wanda ya ban amsa. Na ce a faɗa min condition na sulhu da aka ce an yi sulhu. Condition ɗin da aka sa na sulhu, ita gwamnati ta cika nata condition ɗin, su 'yan bindigan ne suka yaudara, ko a'a su sun cika gwamnati ce ta karya, ko akwai inda ta karya, akwai inda gwamnati suka karya? Dole ɗayan ukun nan muna buƙatar mu san wannan. Ko dai condition ɗin da aka sa na sulhu gwamnati ta cika, su sun karya, ko kuma su sun cika an karya, ko kuma akwai inda gwamnati ta karya, akwai inda suka karya. Wallahi dole sai an yi ɗayan uku. To a zo a yi sulhun da babu yaudara a ciki. Wasu daga cikin abin da ke damun su yanzu, ku duba fa ku gani, ga su Tompolo yake yanzu, ku je ku bincika ku gani. Ai kowa ya san ana rigima a kudancin Najeriya. Maganan bandit nan da kidnapping, a kama mutum a kisa, da Allah asali a nan ya fara ko a wani yanki ya fara a Najeriya? Ba daga can ya fara ba? To ku je ku bincika ku gani, yanzu nawa ake ba su a duk wata a Najeriya don su tsare gurin da ake zuwa a je a yi satar manfan nan kada a fasa? Saboda an fahimci yaƙi ba zai ƙara matsalarsu ba, sai aka ce inda ake rigiman nan bari ma a dinga biyan su su tsare gurin, a daina ɓannan a gurin. Abin fa da aka yi kenan. To dan me za a yi ma mutanen nan wa'ancan yankin su ya zauna lafiya? Saboda mun zama dabbobi, ba mu san abin da muke yi ba, sai mu bari kawai a ɗauko yaƙi ana kawo yankin mu. Duk gudunmuwa da matakin da za mu bayar don yankin mu ya zauna lafiya ba za mu yi ba? Ko su wa'ancan su kaɗai ne 'yan ƙasa, mu ba 'yan ƙasa ba ne? Eh, wannan fa shine fa maganar da muke. Idan misali yanzu ga damuna ta sauka, an fara ruwa a wani guraren, kuna ganin a haka yanzu yadda haka ake, kana ji kana kallo, billahi lazi gonarka kana ji kana kallo tafi ƙarfinka, ba za ka je ba. Haka za ka barta ta yi ciyayi har ta ƙare. To ta yaya noman zai yi? Kai ka tsara gari ka ce ba Fulatani ba zai shigo ba, shi ma ya je ya tsara daji ya ce ba za ka fita ba. Haka fa aka ƙiƙiƙa ka yanzu fa. Ka tara gari ka ce ba zai shigo ba, ya haƙura, shi kuma ya tara daji ya ce ba za ka je ba. Ba haka ake ciki ba yanzu? Haka ake ciki ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Bari mu je karatun littafi. Allah ya ba in shugabannin ikon yin abin da ya dace. In fazo, wato in qazu abi ko in fazu Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu jaysh Usamata.
Wato zartawar da Sayyidina Abubakar ya rundunar Sayyidina Usama, wato ta'aziman li amri Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda girmama umarnin manzon Allah. Wa qad ashara ba'd as-sahaba, sashen wasu sahabbai sun yi nuni, minhum daga cikin su Umar radiyallahu anhu, ba'adan bi adamin infazihi, cewa sai na Bakar kada izartar da lirtidadi man tadda min al-arab, saboda an samu waɗanda suka yi ridda daga cikin Laraba. Kun san ɗaya daga cikin matsalar da musulunci ya samu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koma ya bar duniya, to sai aka samu da yawa yadda aka shigo addinin Allah jama'a jama'a, to bayan da annabi ya bar duniya haka kuma aka samu mutane jama'a jama'a sun fita. Kuma Allah ya yi ishara cewa abin zai faru, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, wanda da ya ridda a cikin ku ya fita ya bar addinin musulunci, Allah sai ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su, adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. To sai aka samu da yawa daga cikin Larabawa ƙabilu ƙabilu sun yi ridda sun bar addinin musulunci. Wasu suka ce ai inda manzon Allah annabin Allah ne da bai mutu ba, haka suka faɗa. Kuma ƙabilu daban-daban aka samu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kasir ya faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya, ya ce faslun fi tanfidhi jayshi Usama bin Zaid, wajen zartar da rundunar Usama dan Zaid, alladhina kanu, wa'inda suka kasance kada amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya musu umarni bil masih sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Network ɗin nan ba matsala eh? To ai ya kamata kai magana ne Ali, in akwai matsala wannan din sai mu dinga canza wani ne. Eh eh to ai da kai magana kafin mu fara da sai mu canza, muna iya sa wani layin ai, tunda kaga mun zo ji MTN din ya ba da matsala, bai kamata ka bari a dogara da shi ba gurin yin aiki. Bari mu gani. An gane? Saboda haka Zaidu bin Harisa shi kaɗai ne ƙur'ani ya ambata duk cikin sahabban manzon Allah. Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab ya ce wa ittaqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi, ka tuna lokacin da kake faɗa akan wanda Allah subhanahu wata'ala yi masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima, amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma qada Zaidun minha wataran, lokacin da Zaidu ibiya ainihin wato buƙata ta sakin Zainab bintu Jahash, Allah ya ce zawwajanaka ha, sai muka ainihin wato aura maka ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine Zaidu. To Zaidun nan da Ƙur'ani i faɗa, annabi yana son sa so na gaske, so ba na wasa ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake son sa. Kuma abin da ya faru a tarihin Zaidu, ku ga ana cewa sarkin ya kawo hari, ya kashe na kashewa, ya kama waɗanda zai kama a matsayin bayi, sai ya zo garin Makka sai ya sai da su. Da ya zo garin Makka isai da su, sai ya zamanto cikin wanda suka sai bayan nan akwai ɗan uwan na Khadija. Shi kuma sai ya zo sai ya ɗauki kyautar Zaidu sai ya ba na Khadija, wannan tun kafin Allah ya aiko manzon Allah. Da haka sai ya zamanto lokacin da alaƙa ta kasuwanci ta ƙullu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Nana Khadija, to a lokacin shi Zaidu yana tare da ita, harkar kasuwanci da ake na tafiya da annabi a je Sham da Zaidu ake ainihin wato yi. To ko da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka suna tare. To farko ana masa laƙabi, ana ce masa Zaidu bin Muhammad, Zaidu dan Muhammad, saboda a gidan manzon Allah ya taso.
Maganar abin da kuka karanta a tarihi, ana ce muku ko da Annabi ya auri na Khadija tana da shekara 40, ba gaskiya ba ne. An fahimta yi? Tana da shekara 27 ne, Annabi yana da shekara 25. Sau da bincike ya nuna ko a likitance ‘ya'yan da na Khadija ta haifa, saboda duk ‘ya'yan manzan Allah in ka cire Ibrahimul Mu'azzam, shi kaɗai ne ba na Khadija ta haifa ba. Amma duk ‘ya'yan Annabi ragowar guda shida, da Abdullahi da Alƙasim da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum, dinna na Khadija ce ta haife su. To da bincike ya nuna cewa a likitanci ta fuskar lafiya bai yiwa mace ta kai shekara 40 kuma ta haifi waɗannan yara. Saboda haka wannan magana da kuka ji haka kuka ji ta shahara a tarihi cewa tana da shekara nawa? 40, amma ba gaskiya ba ne. Abinda bincike na ilimi tabbatar ta fuskar ta haƙiƙi, Nana Khadija tana da shekara 27, Annabi yana da shekara 25 aka yi aure. Wannan ita ce maganan gaskiya. To yana tare da shi har Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ce masa Zaidu bin Muhammad. To wannan shine abin da Laraba suke wanda ake ce masa tabanni. Dan wani ya taso ƙarƙashin ka yazo yana biyarin ɗin sunanka a ɗauka ko ɗanka ne. To shi kuma Allah yana so ya ɓata wannan abu. Zainab bintu Jahash ɗin nan mahaifiyarta ‘yar uwa ce ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Abdul Muttalibi ina ganin ya bar duniya yana da ‘ya'ya maza kusan guda 14 da ya haifa, akwai kuma kusan bakwai ‘ya'ya mata da ya haifa. To ita Zainab bintu Jahash ɗin nan mahaifiyarta ‘yar uwa ce ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai aka zo, da aka zo ana nan sai ana ce masa Zaidu bin Muhammad. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya lalata irin wannan alaƙar da su Larabawa suke. Allah subhanahu wa ta'ala sai manzan Allah ya sa ya je ya nemo wa Zaidu da kansa auren Zainab bintu Jahash. To ita kuma Zainab bintu Jahash baƙuraishiya ce, Balarabiya ta asali, shi kuma Zaidu bararren bawa ne, ‘yan tashi aka yi. Sai ya zamanto ‘yan uwanta suna ganin ba su gamsu ba, ta yaya za a yi wanda yake bawa ne ‘yan tashi aka yi, sana a zo a ce kuma ya auri wacce take baƙuraishiya ce ‘yar asali. A kansu ne Allah ya saukar da wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, ba zai yiwu ga namiji mai ansa sunan imani ba ko mace, idan qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah suka hukunta wani al'amari, mutum ya ci yana da zaɓin yi ko bari. To daga nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan, shikenan sai suka ainihin wato haƙura, sai suka bari aka yi auren. To da aka yi auren ana samun matsaloli, sai zo ya kawo Annabi ƙara. Sai manzon Allah ya ce masa amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka, ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah. Amma fa daga ƙarshe me zai faru? Shine aka ce wa shi Zaidu ya saki matar kuma Annabi ya aura. Shi yasa na Aisha take cewa inda akwai wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ɓoye a duniya na saƙon Allah, wallahi da wannan matsalar ta Zaidu da ita zai ɓoye. Yaro ita so a ƙarƙashin ka, kai ka je ka nemo mai aure. A farko ma ana yaron yana biyarin ɗin sunanka, sana a ce yaron isakin matar kai ka zo ka aura. A ai ka san surutu, sai dai ka rufe kunnenka kawai. Haka abin ya zo ya zama hadisir yau. Sai kawai ana zaune sai ka ci ai malaman nan malam, ai abubuwa sun lalace malam. Haɓa malam, ni na taɓa ganin cin amana ƙarar haka a fili. Wani sai ya yi wata muƙaddima ma ta yadda kai da kanka sai ka ji kana so ka ji wai me ya faru ne ma tukunna. Haɓa malam, yanzu a ce malamai sun koma suna kashe auren ɗalibansu su aure mata. Kusan kamar haka ba aka dawo ana ba da labarin. To inda ma ɗalibi za a ce da sauƙi, ɗan mutum a taɓa ka taɓa ganin irin wannan a ce waye mutum ɗansa ka kashe wa ɗanka aure kuma ka lallaɓo ka zo ka aure matar.
Sannan kuma ka ce addini ne. Kai jama'a, mun taɓa ganin irin wannan kuwa? Haka fa idawo abin ya zama hadisi ne ana ta tattaunawa. To da wannan matsalar ne ta kai kace na ce, shi yasa ko ga da aka tashi ɗaura auren da Zaidu isa ke ta, Allah cewa falamma qada Zaidun minha wataran, lokacin da Zaidu hukunta buƙatar da ake so na ya saki Zainab bintu Jahsh, Allah sai ce zawwajanaka, mu muka ɗaura maka aure da ita. Allah ne ɗaura auren da kanshi. Shikenan da aka ci gaba da matsawa kawai sai Allah ya rufe bakin kowa, ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammad dama ba baban kowa ba ne a cikin ku, walakin rasulullahi wa khataman nabi, shi dan sako ne daga gurin Allah. To wannan Zaidu da Qur'ani ya ambata shi shi kadai cikin sahabbai sama da sahabi 100,000, to shine nan annabi ya tura su yaƙi. Inda ya tura su yaƙin nan yana ƙasar Sham. Da annabi ya tura su yaƙi su je haithu qutila Zaid bin Harisa, a ta aka kashe Zaid bin Harisa baban Usama, wa Ja'far da Ja'far yayin Sayyidina Ali babansa ɗaya, wa ibn Rawaha da Abdullahi ibn Rawaha ɗaya daga cikin mawaƙan manzon Allah. Fayugiru ala tilkal aradi, su je su kai hari akan waccan ƙasa. Fa kharaju, suka fita ila Jur, wani guri ana ce masa Jur. Fa khayyamu biha, suka kafa tantin yaƙi a wannan gurin. Da suka kafa tantin yaƙi, wa kana bainahum, daga cikin waɗanda yake akwai a cikin su Umar bin Khattab, akwai Umar bin Khattab, wa yuqalu, ana cewa Abubakar as-Siddiq, akwai Abubakar Siddiq. Ɗan Shi'a suna kawo hadisin ƙarya, suna cewa annabi ya ce la'anallahu, Allah ya tsine mu wanda ya takhallufi akan rundunar Usama bai je ba. Wannan maganar ƙarya suke, maƙaryata ne. Dama sun saba yin ƙarya, addinin su dama ya gina akan ƙarya. To shine fastasnahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama minhum lis-salati, sai annabi istisna'in Abubakar saboda sallah, saboda kafin manzon Allah ya bar duniya ya ɗauki kusan sati 2 yana fama da rashin lafiya. Sai ya zamanto wanda yake shiga matsayin annabi ya ba da sallah shine sai da na Abubakar. Haka yana daga cikin dalilan da malamai suka ce wannan ishara annabi yake in ya bar duniya to wanda zai zo ya tsaya matsayinsa shine sai da na Abubakar. Haka aka ɗauka kusan sati 2 shi yake zuwa ya ba da ainihin wato sallah. Da haka sai ya zamanto falamma saƙula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ciwo yawa annabi nauyi, aqamu hunaka, da suka fita suka je gurin sun kafa tanti na yaƙi za su fita, da suna samun labarin cewa fa rashin lafiya yawa annabi tsanani, sai suka tsaya a gurin. Da suka tsaya, falamma mata, lokacin da suka samu labarin annabi ya mutu, azuma wato alkhatb, sai girman musiban ya girmama. Saboda abin da malamai suka tabbatar, billahi allazi la ilaha illa hu, in ba bala'in alkiyama ba, wallahi babu bala'in da ya kai ranar da manzon Allah ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa annabi ya ce idan musifa ta afka maka kana musulmi, to ka tuna musibar ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Idan Allah ya kawo ka duniya, tun daga ran da mamakka ta haife ka har ka mutu, duk bala'in da zaka ci karo da shi a rayuwa, wallahi bai kai bala'in ranar da annabi ya koma zuwa ga Allah ba. Wanda suka ga mutuwar annabi suka rayu da shi, a shiga tare a dawo tare, to su suka ga maganin bala'i. Kututturin dabino ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zuwa ya zo da ya je Madina, masallacinsa da aka fara gina, asali da ba mambari, kututturin dabino ko annabi yake hawa shine mambarin ya huɗu ba. Wata rana sai wata mata ta je ta turo yaron ta kafin ta ginawa annabi mambari mai matattakala guda uku. Ran da annabi ya zo ya hau mambarin bai hau kututturen dabinon ba. Anas dan Maliku ya ce duk wanda ke Madina yana jin kututturen dabinon yana kuka. Sai da manzon Allah ya sauka daga kan mumbari ilallashi kututturen dabinon ishuru, sannan ya koma kan mumbari ya ci gaba da huɗuba. To ya kake tsammanin sahabban da suke rayuwa tare da shi, a shiga tare, a fita tare, a kwana tare, a tashi tare, sai kawai a waye gari sai a ce musu ai manzon Allah ya mutu ya koma zuwa ga Allah.
Yanzu duk wannan rigimar da ake cikin musulmi, inda annabi yana da rai, kuna ganin za a yi ta ne? Ai ba zai yi ba a yi ta. Rashin samuwar annabi a cikin al'ummar da komawarsa zuwa ga Allah yana daga cikin asbab ai na rigingimin. Ai da yana nan, ai jagora ɗaya ne mai kira, ba a bauɗe ba. Ka gani? Washtadda halu, hali itsananta, wa najaman nifaqu bil Madina. Wanda suke ɓoye munafunci a da saboda suna jin tsoron wahayi zai sauka ya tona musu asiri, yanzu suka fito da munafuncin fili. Wartadda man tadda min ahya'il arabi, sai suka yi ridda daga cikin wanda suka yi daga cikin kabilun Laraba, haulal Madina, a gefen Madina. Wamtana a akharuna min ada'i zakati ila siddiqi. Wasu suka ce su kan sun yadda su musulmi ne, za su yi sallah, amma ko zakka ba za su bayar ba. Shi kuma sai na Abubakar ice wallahi idan akwai ɗan ƙaramin tayi na akuya ko da baibayinta da suke bayar da shi a matsayin zakka a zamanin annabi, suka ce ba za su bayar ba yanzu, ya ce wallahi ni kuma sai na yaƙe su akan hana wannan. Ya ce saboda ai zakka yana daga cikin haƙƙi na musulunci, tun da buniyar islamu alami akan akwai zakka. To shi yasa za mu karanta a wani gurin, za ku ƙa'ida shine in kana da kuɗi lokaci yayi ya kamata ka ba da zakka, ka ƙi, aka ja ka ja, to in gwamnati ta taho kanka, dukiyar raba ta biyu ake, sai a ban ma rabi. Kwarai, maimakon ka ɗauki 40 ka kasa ka ba da ɗaya ka riƙe 39, in ka ƙi sai a raba ta biyu. Shekara mai zuwa in an ce maka za a zo a cire zakka, sai kai musu ka ce ba za ka bayar ba, don a koya maka ladabi da hankali. Shi yasa babu tsarin da ya kawo yadda za a yaƙi talauci da fobaci kamar addinin musulunci, babu. Shi yasa kaga ko rantsuwa kai, daga cikin hanyar warware rantsuwar aka ce akwai fakafaratu it'amu asharatu masakin. Ko kaza kai aka sanya hanyoyi na kafara, dan daga ciki shine ciyar da mutane, saboda kar a shiga yunwa. Yace wallahi sai ya yaƙe su akan wannan. Walam tabqa lil juma'ati, ya sa walam yabqa, amma asalin nuskar da ke cikin Bidaya wan Nihaya tabqa ne. Lil juma'ati maqamun fi baladi suwa Makkah wal Madina, sai da ya zamanto babu wani guri da ake tsaye da sallar juma'a in ba Makka da Madina ba. Wa kanat Juwasa, haka yake cikin Bidaya wan Nihaya, kabilar Juwasa min al Bahrain, daga Bahrain, awwal wato ku awwal qaryatin, ita ce farkon alƙaryar da aqamatul juma'a, ta tsayar da juma'a. Naka in ka ce wa kanat Juwasa min al Bahrain awwal qaryatin aqamatul juma'a yayi, ita ce farkon garin da aka fara tsayar da juma'a ba'da ruju'in nasu, bayan mutane sun dawo ilal haqqi, zuwa ga gaskiya. Kama fi sahihil Bukhari an Ibn Abbas, kama yadda ya zo cikin Bukhari daga Ibn Abbas. Wa qad kana Saqif, qabilar Saqif ta kasance bi Ta'if, a can Ta'ifa, sabatu alal Islami. Ta'ifan da annabi ya je aka jefe shi, aka ɗauko mala'ikan dutse izo isa manzo Allah ya ce Allah ya ga abin da ka ji wa mutanenka da alkhairi da irin jafa'in da suka maka, ka ba da umarni in kana so a ɗauko gingime man dutsen da yake da nauyin da babu wanda zai iya ɗauka a sako wa mutanen garin. Manzo Allah ya ce a'a, Allah ka shirye mutane na ba su ainihin wato sani ba ne. To wannan Ta'if ɗin yana daga cikin gurare mafi ni'ima kuma a Makka. Idan ka je, yanki ne da ya bambanta da kuma yankin abin da ya shafi garin Makka. Su sun tabbata walam ya firru, ba su gudu ba, sannan walartaddu, ba su yi ridda ba. Wal maqsudu, malan ya ce manufa, annahu yadda al'amarin yake, lamma waqa hadhihi al-umur, yayin da waɗannan al'amuran suka faru, ashara kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane sun yi nuni, sun yi ishara ala Siddiq, akan sayyidina Abubakar, Allah yunfida jaysha Usama. Suna ganin ga annabi ya rasu, ga wasu sun fita sun bar addinin musulunci, ga runduna annabi ya naɗa da kanshi cewa za ta tafi yaƙin Mu'tah. Kuma hikimar wannan, shi wannan yaƙin da aka je aka kashe waɗannan mutanen guda uku, da Jafar yayin Sayyidina Ali, da Zaidu baban Usama, da Abdullahi bin Rawaha, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya, lokacin da ya naɗa su, wani Bayahudi yana jin an fita, annabi ya ce in ba ne sai wani, in ba wani sai wani. Ya ce to yana ji da wuya wa'annan mutanen su dawo.
Kuma annabi yana garin Madina, Allah ya yaye masa abin da ke faruwa, yana kallo, yana cewa ayya ga Zaiduna yayi yaƙi, yayi yaƙi, tutar musulunci za ta faɗi yanzu. Ayya, Jafar ya ɗauka, Jafar ya yi yaƙi, aka cire hannunsa wannan na dama, in riƙe tutar da hannun hagu. Lokacin da hannun hagun dama ice aka cire mai shi, ku duba ba a cire hannun mutum fafit ba, ya riƙe da hannun hagu, a sare hannun hagun, isa gundulmi haka cire tutar, kada tutar musulunci ta faɗi. Sanda za a mai sara na ƙarshe bayan an kashe Abdullahi bin Rawaha, haka manzan Allah yake cewa to yanzu kan tutar musulunci za ta faɗi yanzu, a kada saifin min suyufin lahi, wani takobi daga cikin takubban Allah ya ɗauki tutar, shine Khalid bin Walid. Don haka da Khalid bin Walid ya ɗauki tutar, ya kalli tsarin mutanen ba za a iya gaba da gaba da su ba, sai kawai ya fito da tsarin yaƙin ya zai ya kuɓutar da rundunar ya dawo da ita garin Madina lami lafiya lau, a zo a sake shirin da za a koma. To shirin da za a yi a sake komawa ne lokacin Usama ta ɗan Zaidu shekararsa gaba ɗaya a duniya shekara 18. Don ku gane ba za a yi shugabanci ba sai an girmamawa su kuma tsabai tsarinsu babu ruwansu. In annabi ya sa wani, wala su abin da suke ɗauka kawai in an bi shi an ba annabi, in an saba mai an saba manzan Allah. Amma yanzu ne wani zai ce a to ba ya za a iya yaro ɗan shekara 10 kaza haka kawai ya zo ya ce abin nan. Dukkan sahabbai da suke ƙarƙashin Usama ta ɗan Zaidu shekararsa 18 a lokacin, ko shekara 20 bai kai ba, aka ce shine shugaban rundunar nan. Malamai suka ce ɗaya daga cikin hikimar da ke ciki, tunda ya san gurin nan a nan aka kashe babansa, ko zai taho yaƙi dan Allah to zai taho da niyyar fa abin da aka yi wa babansa a gurin sa ya rama. Shi yasa manzon Allah ina naɗa shi ice ita taho. To lokacin da aka yi riddan nan aka fita daga addinin musulunci, ga rigima nan ga hayaniya nan, sai suka zo suka fara ba sai na Abubakar cewa shawara a yanayin nan farin dinan nan da ta fita kar a batta ta fita ta dawo. Lihtiyajihi ilaihi, saboda buƙatuwarsa zuwa gare shi, fi ma huwa ahammu, cikin abin da su suna ganin shine yafi muhimmanci. Li'anna ma juhiza bi sababihi fi halis salama, suna ganin ai lokacin da annabi shirin ɗin nan ya ce ta tafi ana zaune zaman lafiya ne. Wa kana min jumlati man ashara bidhalika, daga cikin jumla wanda suka ba sai na Abubakar shawara akwai Umar bin Khattab. Famtana as-Siddiq min zalika, shi kuma Abubakar Siddiq ya ce wallahi ba zai yi ba. Wa aba ashadd al-iba, yaqi ki wanda ya kai makura, illa in yunaffiza jaysh Usama, ta ya ce wallahi wannan rundunar sai ta tafi. Wa qala, yake ta wallahi la aqullu, ba zan iya kwanci uqdatan aqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Yace wa ne Ibnu Abi Quhafa, annabi ya kulla abu da hannun shi, ni kuma in zo in kwanci? Yace wala ba zan iya ba. Yace walau anna tsaira taqtufuna, da a ce za a waye gari tsuntsaye suna mana wabci ɗaya ɗaya ɗaya, wasiba'a min haulil Madina, a samu dabbobi irin masu farauta suna kawo mana farmaki a gefen Madina. Yace walau annal kilaba, da a ce karnuka, jarrat bi ardil ummahatil mu'minina, za a kai ina kallo suna jin iyayen mu'mine matan manzon Allah a kafa. Yace la ujahidan najaysha Usamata, ya ce wannan rundunar da annabi ya kulla da hannun shi, ya ce ga inda za ta je, wallahi ban ga dalilin da zai sa a ce akwai wata maslaha da zan kunce ta ba. Yace wallahi sai ta tafi. Yace wa amara al-hurrasa, sai ya umarci masu gadi, ya kununa haulal Madina, su kasance gefen Madina. Fa kana khurujuhu, sai fitar Usama dan Zaid fi dalika alwaqti, a wannan lokacin sai zama min akbaril masalih, yana daga cikin mafi girman maslahohi. Wal hala tilka, sai zama halin shine fasaru, wannan rundunar da ta fita, la yamuruna, ba sa wucewa, bi hayyin min ahya'il arabi, wata kabila daga cikin kabilun Laraba, illa qur'ibu minhum, face sai an firgitar da su daga wannan rundunar. Wa qalu, sai su ce ma kharaja haula'i min qaumin, ba yadda za a yi wa'annan su fita zuwa ga wasu mutane illa wa bihim man'atun shadida, face akwai ƙarfi mai tsanani tare da su. Idan rundunar ta wuce sai ya ɗauka to yanzu wannan ta fito, tuwa kuma ya san rundunar da ke baya.
Faqamu 40 yawman, suka tsaya kwana 40, wa yuqalu ana ta 70 yawman, kwana 70. Summa atau, sannan suka dawo salimi na ganimi na lafiya lau. Thumma raja'u, sannan suka dawo. Fajahadahum hina idan ma'a al-ahya'i alladhina akhrajahum, tare da kabilun da sai na Abakar ya fitar da su liqitalil mubtaddati wa mani'iz zaka. To daga nan ne da wannan kunga umarnin da annabi ya bayar sai da Abubakar ya zartar da kuma ta je ta dawo, sannan kuma sai ce to a zo yanzu a fuskanci 'yan ridda wanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci. Shi yasa na Aisha take faɗa take cewa babana ya ga bala'i da musifar da bayan annabi ya bar duniya, wallahi da akan fangalalan dutse babban musifar ta sauka da dutsen yana iya wargajewa. Ƙabilu na Laraba fa masu yawa fa a wannan lokacin ne irin su al-Aswad al-Ansi suka bayyana, a irin su as-Sada at-Taglabiyya. Abun mamaki, annabi ya bar duniya da 'yan kwanaki fa sai gashi cikin waɗanda suka fita suka bar addinin musulunci har da mace ta zo ta yi da'awa ta ce ita ma annabiya ce. Musailamatul Kazzabi ya zo ya ce shi ma annabi ne. Sai aka samu annabi namiji da annabiya tawa ta mace. Saboda haka annabi namiji ya zo ya lallaba ya yi wayo ya aure annabiya ta mace. Ta haka auren annabi yana auren wa annabiya. Shi yasa inda mutane suna koma su karanta tarihi, idan manzon Allah zai bar duniya babu daɗewa mace ta zo ta ce ita annabiya ce, ta kafa rindina kuma ta samu mabiya. Wannan shi ke nuna maka cewa yanzu tsakaninmu da annabi hijira kawai sama da shekara 1400, ba zai baka mamaki ba duk batan da kaga wani ya kawo ya samu wanda za su bi shi. Kuma wallahi kawo a dainan Najeriya na takin iya shegen da ake yi, billahi lazi in nage yanzu ka je ka janyo sanuwa ka ce ita za ka bauta ma, wallahi sai ka samu wanda za su taya ka. Wallahi ka je ka janyo saniya kiki kiki ka taho da ita, kowa yana kallon ta maraƙi ne ko ka ce ita za ka bautawa, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka samu wanda sai sun taya ka bautar saniyan nan a nan. To shi yasa ni bana mamaki in na ga wannan, don wannan ya faru ba dadewa ya abin ya faru. Fa hada, wannan fa shine mawqifin imani, matsayi na imani min as-siddiq al-akbar, daga as-siddiq al-akbar shine Abubakar. Wa kana a'lama as-sahaba, shine mafi sanin sahabbai bi maqasid rasulillahi, da mai annabi yake nufi. Wa aktharuhum ta'ziman li amrihi, sannan yafi kowa girmama umarnin manzon Allah. Shi yasa malamai suka ce daga cikin hanyar da ake gane rusukin malami a ilimi shine kada ya zama duk fitinar da ta zo sai ta jaka. Akwai wanda za ku duk abin da ya zo na yayi da su za a taba. Ta tsine Kala Kato ta zo da su aka ɗan taɓa, an taɓa ɗari ƙalawa, shi a ta zo da su aka taɓa, Boko Haram ta zo an ɗan taɓa da su. Duk guguwar da ta zo sai sun ɗan leƙa, sai sun ga akwai matsala sannan su yi mai. A wannan ba a kiran ka a ce maka warrasikuna fil ilmi. Wa banna kathirun min as-sahaba, da yawa daga cikin sahabbai sun yi zato, minhum daga cikin su akwai Umar anna adama infazi, wato rashin zartar da jaishi Usama, cewa kar a bari rundunar Usama tafi ila shimali jazira, zuwa wato arewacin jazira, huwa al-afdalu shine yafi, hatta ya tafarragu har sai sun gama liqitalil murtadda, yaƙin masu ridda. Walakin as-siddiq, sai dai Abubakar Siddiq a ba yaki an ya fukka ikwanti uqdatan aqadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kullin da annabi ya kwanci. Wa kana min barakati ta'zimihi, daga cikin albarkar da sayyidina Abubakar isamu wajen girmamawa li amr Rasulullahi, ga umarnin annabi, an tammama qasadahu Abubakar, shine abin da inifi din ya cika. Wa kada uriba jaishi Usama ko ar'aba jaishi Usama, haka rundunar Usama ta dinga firgita qaba'il al-arabi, qabilu Laraba. Fa'ada kathirun minhu ila al-islam, da yawa wannan rundunar kawai suka gani bayan sun fita addinin musulunci suka dawo tun ma kafin a kai matakin yaƙi da su. Wa haka da taslimu, to haka miƙa wuya yake da amrin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga umarnin annabi, wa ta'azimu sunnatihi, da kuma girmama sunnar Manzon Allah. Huwa albarakatu wal khairu lil muslimina, shine albarka ga alheri ga al'umman musulmi.
Shi yasa na faɗa muku na ci duk da al'umma ta ɗauka wai za a ci nasara ne da yawa ba da tsayuwa kan gaskiya ba, to wannan yana nuna cewa kwata-kwata al'ummar har yanzu bata ma san waye Allah ba. Yawwa, wa in kanat al-uqul, ko da hankula ta kasance, allati taqisul masalih wal mafasid, take auna wa da hankali a ce wannan abun shine masalih, wannan mafasidu, tara gaira zalika, tana ganin wannan, hatta sarat maslahatu da'awa, har sai da ya zamanto maslaha ta da'awa idan sanamin wani gunki ne, yu'badu min dunillahi, wanda ake bauta masa koma bayan Allah. Saboda haka sai mutum ya je ɗauko muguwar aƙida, sai a ce maslaha ta da'awa shine a zo kai a haɗa kai da shi, ba kuma bin ƙa'ida wajen a'a a haɗu akan gaskiya ba. Wa qad qala Allah ta'ala, bayan Allah ya faɗa mana cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, wanda suke saba umarnin manzon Allah su ji tsoro an tusibahum fitnatun, fitina kada ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ainihin wato ta same su. To wannan shine abin da malam ya faɗa a wannan babun. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.